تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya muna miƙa ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya kaddara muna haɗuwa a cikin wannan makaranta mai albarka, a wannan masallaci da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, a wannan yammaci na 10 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace 22 ga wata na farko 2024, domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka da muke karantarwa a cikin wannan majalisi na Riyadus Salihin, wanda kuma wannan shine darasinmu na 93 daga cikin darussan da muka karantar cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya amintar da mu, ya ba mu ikon bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya ba mu iko da aikata abin da muke faɗa a cikin wannan karantarwa a cikin wannan littafi daga umarnin Allah ko umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai tambayoyi guda biyu da muka samu, sai dai tambayoyin duka ba su wuce sati 2 zuwa wata 2 ba dai haka alal aƙal da muka ba da amsa waɗannan tambayoyi. Don haka waɗanda suka turo tambayoyinsu, idan ba su ji mun ba da amsa su ba, gaskiya mun sha wannan bayani, bai buƙatar kuma lokaci-lokaci tambaya sati 2, sati 3 a ce an sake maimaito ta. Don haka masu waɗannan tambayoyi sai su yi haƙuri, mun ba da amsoshinsu. In sun ka duba cikin karatuttukan da muka yi, in ɗaliban makaranta ne, in muka duba cikin group ta makaranta za ku ga wannan bayani. Ina shi karatu bai wuce sati 2 bayan balaguro da na yi rada na fara darasi, ina shi aka turo waɗannan tambayoyi guda biyu kuma mun ba da amsoshinsu. Kenan sai mutum ya koma bayan karatu ko mutum ya shiga cikin YouTube na karatun da muke turawa ciki, insha Allah zai ganin su. Za mu tashi babi na 27 daga cikin jerin babukan da malam ya rubuta a cikin wannan littafi mai albarka, shine babun ta'zimi hurumatil muslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Malam yana magana akan babun fi ta'zimi hurumatil muslimin, babi da ke magana kan girmama alfarmar musulmai. Fi ta'zimi hurumatil muslimin, babin da ke magana kan girmama alfarmar musulmai. Kenan musulmi yana da alfarma, yana da alfarma, a girmama alfarmarsa, alfarmar mutuncinsa, alfarma a cikin dukiyarsa, alfarma a cikin iyalansa, alfarma a cikin yankin da yake ciki tare da al'umma ta musulmai, a girmama wannan alfarmar tasa. Wa bayanin huquqihim, da kuma bayani akan haƙoƙin musulmai, haƙoƙinsu wasu wa juna. Musulmi yana da haƙƙi zuwa ga ɗan uwansa musulmi. Kenan shi ma wannan babi zai mana magana akan huquqihim, haƙoƙin musulmai. Kenan haƙoƙin da musulmi yake da ɗan uwansa musulmi, kamar da balan yake cewa fal muslimu lahu haqqun ala akhihi muslim, musulmi shina da haƙƙi zuwa ga ɗan uwansa musulmi, bal lahu huququn muta'addida, musulmi shina da haƙƙi zuwa ga ɗan uwansa musulmi waɗanda suke daban-daban. Akwai haƙƙoƙi masu yawa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi ɗan uwa.
Daga ciki, idza laqiyahu fasallim alai, idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi kai masa sallama. Wannan haƙƙi ne akan wa? Akan musulmi zuwa ga 'yan uwa. Haƙƙi musulmi zuwa ga ɗan uwansa idan ya haɗu da shi ya masa sallama. Kaga yana ɗaya daga cikin abin da wannan haƙoƙin ana kusan barin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama musulmi ba zai yi ma ɗan uwansa musulmi sallama ba sai idan ya san shi. Sai idan mi? Idan ya san shi. Yanzu idan kuna zamne wani ya biyo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, zaka ji ya ce ka san shi na? To kaga wannan alama ce ta wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an san juna ake sallama. To kaga haƙƙi ne zuwa ga musulmi, shine yake cewa idza laqiyahu fasallim alaihi, ka jewa ma dan uwanka musulmi sallama idan ka haɗu da shi. Daga cikin haƙƙoƙin nan, wala yahillu lahu an yahjura akhahu fawqa thalatha, bai dacewa ka ƙaurace ma dan uwanka musulmi sama da kwana 3. Yaltaqiyani fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, kuna haɗuwa da juna kuna kauce ma juna, kowa na kauce ma wani, bi ma'ana ba a shiri. Kaga wannan bai dace ba, bai ni ba, bai dace ba. Ha Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam, mafi alkhairi daga cikin musulmai wanda idan ya haɗu da dan uwansa wanda ya fara yin sallama shine mafi alkhairi sama da wanda aka yi ma sallama. Sai yake cewa walakin laka an tahjurahu limuddati thalathata ayyam. Wai yana mana magana ne kan ya halatta kenan ka ƙaurace ma dan uwanka musulmi tsawon adadin kwana 3, amma kaka wuce kwana 3. Idza ra'aita fi hadha maslaha, ko shi in kaga akwai maslahar ƙaurace masa sama da kwana 3 ne, wata fitina, wani abu ya haɗa ku da kai da shi, kun yi wani ba ta kashi, ko wani abu na tsakanin musulmi da musulmi ya faru, to dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk hushin da za ku yi kakko wuce kwana 3 ba kwa magana. Kenan kaga kana iya kai ini guda kaga dan uwanka musulmi wani abu ya haɗa ku, ka cika ƙyale shi, ba ku magana da juna, kwana guda kwana biyu ba ku magana da juna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku wuce kwana 3, kada ku yi ni, kada ku wuce kwana 3, ko shi sai akwai maslaha. Walaka an tahjurahu akthara idza ra'aytahu ala ma'siya, ya dace ka kaurace masa ma gaba da idan ka ga sabon Allah tare da shi karara, idan ka ga sabon Allah tare da shi karara, ko shi yake cewa asarraha alaiha, wanda sabon Allah nan ya dage kansa, walam yatub minha, bai tuba daga wannan sabon Allah ba. Kenan akwai lokacin da zaka yi kaurace musulmi ma gaba ɗaya, idan ya kasance fajiri ne, idan ya kasance fasiki ne, kamar da mai ahalar yake ce muna ai fa yajibu hijranuhu, ya ma wajiba ka kaurace mutumin da yake fasiki. Mutumin da yake fasiki kana kaurace mai gaba ɗaya. To dai wa bayanin huquqihim, mala yana so ya nuna mana da bayanin haƙoƙin musulmai da suke da juna. Akwai haƙoƙi tsakanin musulmi da musulmi, wa shafaqati alaihim, da kuma tausai da yake tsakankanin su, tausayawa. Shafaqa shine tausayawa, tausaya ma juna tsakanin su musulmai, tsakanin su wasu. Wa rahmatihim, da kuma jin kai zuwa gare su, da kuma jin kai zuwa gare shi, gare su. Qala Allah ta'ala, na'am, bismillah. Duka yanda kai.
باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين.
Aje wajen alhaji amshi abin na samun ruwa.
من قتل نفسا بغير أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Ruwa na shayi. Amshi nan zaka zo. Lokaci. Na'am, qala Allah ta'ala, malam ya jayo mana ayoyi da ke cikin wannan babi waɗanda suka danganci wannan babi. Shine yake cewa fadar Allah madaukakin sarki, Allah yake cewa wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya girmama alfarmar Ubangiji, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan shine mafi alkhairi a wurin ubangijinsa. Wa man yu'azzim hurumatillah, wanda ya girmama alfarmar Ubangiji. Me ake nufi da hurumat? Shine dukkanin wasu dokoki da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza akan wannan addini, wanda ya girmama waɗannan dokoki, wanda ya girmama waɗannan dokoki. Kenan doka ta farko shine ayyukan ɗa'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a aikata. To wanda ya girmama su, to wannan yana ɗaya daga cikin alkhairi a wurin Ubangiji. Ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta a aikata, girmama su. Menene girmama su? Menene girmama su? Girmama su shine zoma waɗannan ayyukan. Allah ya ce ai kaza, ka yi ƙoƙari kaga kana zoma waɗannan ayyukan. Shine ni shine girmama iyakokin Ubangiji, shine girmama dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Koko wa man yu'azzim hurumatillah, wanda ya girmama dokokin Ubangiji shine iyakokin da Allah ya yi, wanda ya girmama abin da Allah ya hana. Allah ya ce a bar kaza ko manzansa ya ce a bar kaza, to girmama wannan abin da Allah ya ce kada a yi, menene girmama shi? Shine ƙin aikata wannan abun da Allah ya hana mu, shine girmama mi iyakokin Allah. To shine Allah yake cewa wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya girmama alfarmar Ubangiji, dokoki na Ubangiji da Allah maɗaukin sarki ya tsara na umarni ne ko na hani, wanda ya girmama su, to fa huwa khairul lahu inda rabbi. Wannan shine alkhairi, alkhairi zuwa ga wannan mutunan, zuwa ga wa a wurin ubangijinsa. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama sha'air, iyakoki na Allah madaukakin sarki, fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga cikin takawar zukata. Wanda ya girmama sha'air, sha'air idan muka duba jam'i ne na mi? Jam'i ne na sha'ira. Jam'i ne na mi? Na sha'ira. Sha'ira ko malamai sun yi maganganu kusan guda uku akan wannan, menene ake nufi da sha'ira. Akwai waɗanda suka taƙaita sha'ira da cewa su ne ayyuka na ɗa'a, ibada, wanda sun ka taƙaita shi akan mi? Ibadodi na aikin haji, kamar yadda Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. A'a, ayar da take magana kan aikin haji, wa ayar ta kwanta mini, eh tana magana ne akan ayyukan hajji. Inna safa wal marwata, jayyid, inna safa wal marwata min sha'airillah. Allah yake cewa lalle Safa da Marwa tana ɗaya daga cikin ayyuka na da'a. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Sai suke cewa sha'air, suka takaita shi, daga cikin malamai suka takaita shi akan mi? Akan ibadodi na aikin haji. Safa da Marwa sai su ce yana ɗaya daga cikin sha'air na hajji. Bi ma'ana kwana a Muzdalifa yana ɗaya daga cikin sha'air. Ɗawafi, sa'ayi da ɗawafi na ɗakin Ka'aba yana ɗaya daga cikin sha'air na aikin haji. Duka ayyukan da ake gabatarwa, aski da ake yi, da kwana da ake yi Mina, da ramyul jamrat da ake yi, jiha ta shedan da ake yi, kamar da muke cewa, duk sai sun ka takaita bi ma'ana sha'air da cewa abu ne wanda ya shahi aikin haji. To amma wani sashe na malamai su suke cewa ibadat, duk abin da ya shahi ibada na da'a ne da Allah, ayyuka ne na da'a da Allah maɗaukakin sarki yake cewa, to waɗannan dukan suna daga cikin mi? Sha'air. Wasu suke cewa alamat, bi ma'ana wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama bi ma'ana alamomi na addini, alamomi na addini, to wannan yana ɗaya daga cikin takawa ta zukata. Alamomi ku na addini suna da yawa. Ana dibin wata, lokacin Ramadan ya kama, kaga yana ɗaya daga cikin sha'air, alamomi na addini. Yin masallacin ne Kaga yana ɗaya daga cikin mi alamomi na mi na addini na musulunci. Mutum ya ɗabbaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗaya daga cikin alamomi na mi na addini. To wannan shine wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama iyakoki na Ubangiji ko ayyuka na addini, to wannan fa innaha min taqwal qulub, wannan yana ɗaya daga cikin takawar zukata. Girmama su. Menene girmama su? Girmama waɗannan ibadodi da kuma girmama masu yin waɗannan ibadodi. Girmama masu wannan ibadodi. Kaga mutum da wata alama, alamomi na addini, musamman kaga mutum da wata suffa irin ta musulmai, suffa irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, girmama wannan ibada da girmama waɗannan ayyuka da wannan mutumin ya aikata, da kuma girmama shi kankansa wannan mutumin da ya ɗabbaka wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin mi? Yana daga cikin takawa ta zukata. Da haka in kaga mutum yana kushe ma alamomi na addini, to wannan alama ce babu takawa cikin zuciyarsa. Musamman mu ɗauka matasa, galibi yanayin da muke cikin yanzu, zaka iske idan mutum yana riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, mutum yana riko da abin da annabi ya zo da shi, mutum ya riƙe wata suffa ta addini, to zaka iske zai zamanto mi? Zai zamanto abin zargi. To wannan alama ce ta babu takawa cikin zuciyar wannan mutumin wanda ke zargin wannan. Ina ba da misali da matasa ne saboda galibi matasa su suke fadawa cikin wannan hadari. Lokaci yayi da zaka iske matasa idan suna riƙe da addini za su zamanto abun zargi ko abun kushewa ko abun suka. Har kana iske wasu matasan yanzu saboda wannan sukar da ake musu ko wannan zargin da ake musu, sai ka iske mutum yayi sako-sako da addininsa, mutum yayi ko ba ruwansa da addini. Da haka wannan ƙalubale ne musamman matasan da ke riƙe sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za ka iske mutum na riƙe da sunnar ma'aiki kamar yana riƙe da ni da wani garwashi ne na wuta. Sai mutum ya zamanto mi? Sai mutum ya zamanto jajirtacce. Da an ga matashi bai biyan mata, yana kamo hanya yana zuwa majalisi da ake karatu, za ka iske daga cikin abokansa sai ya haɗu da ni, sai ya haɗu da ƙalubale, sai ya haɗu da ƙalubale a cikin danginsu, sai ya haɗu da ƙalubale kai hatta a cikin gidansu in ba a yi hankali ba. Za a rinka cewa kai matashi da kai ɗan shekara 25, ɗan shekara 20, ka tara gemi. Wannan sai ka same shi cikin abokanka fa, sai ka same shi cikin 'yan uwanku, sai ka same shi a cikin gidanku, sai ka same shi a cikin anguwarku. Ba a ganka kana yawo titi fadodi ba kana shan ƙwaya ko kana shan shisha, ba a ganka kana zanzar wando ba kana sassaɓe wando, ba a ganka kana ma'amala da 'yan mata ba kana zuwa ƙofofin gidajen mutane da sunan wance budurwarka ce kana ma'amala da mata. A'a, ka yi riko da addinin musulunci, to za ka zamanto abin zargi, abin suka. Wanda kuma wannan wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba matashi ya taso duk zargin da za a yi masa, duk abin da za a yi masa na addini na suka, mutum ya riƙe wannan addini, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma duk mutum nan da ya taso inda matashi ne ya riƙe addinin sa, wallahi sai ya haɗu da wannan ƙalubale, sai ya haɗu da wannan matsaloli. Abin da dai galibi al'umma ke so, a ganka kana zamna kana shan shisha, a ganka kana zamna fada ana shan shaye tare da kai, ba ruwanka da addini, kuma matsayinka na musulmi. To akwai bushara da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi zuwa ga matasa. Akwai bushara, hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, hadisi ne wanda muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zana mutane guda bakwai. Annabi yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Annabi ya zana mutum bakwai, ya cewa akwai mutum bakwai waɗanda Allah zai shigar da su unarsa, unar al'arshi ranar tashin kiyama, ranar da babu wata una sai wannan una. Kun san na farko da annabi ya fara, annabi sai ce imamun adilun, shugaba wanda yake adali. Menene na biyu? Sai annabi ce shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso cikin bautar Ubangiji. Kadibo, shine daraja ta biyu fa daga shugaba mai adalci. Na biyu daga cikin waɗanda za su ga unar al'arshi ranar tashin kiyama, matashi ne wanda ya taso da bautar Ubangiji.
Kana ɗan shekara 20, baka zamna zaman fadodi ba, ka riƙe littafi, ina ake karatu, ina ake karantarwa, ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan kan kan, duk suka, duk zargi ka riƙe ai tahi. Allah ya yi ma alƙawarin cewa zai saka unarsa ranar tashin kiyama, ranar da kuma babu wata una sai wannan una. Wannan bushara ce ga matasa. Kuma sai mutum ya yi haƙuri, sai mutum ya yi juriya, sai mutum ya haɗu da matsaloli masu yawa. Na ce hatta a gidansu, hatta mahaifanka in baka yi hankali ba, sai an samu waɗanda za su ce kai ka riƙe addini, kai ka cika zahi. Ka san mutane wani bi in ka ga wani na sako-sako da addini, kai ka riƙe addininka da gaske, ina ake karatu kashe, menene Annabi ya ce a yi ka yi, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a je ka je. Yanzu shi wanda yake rago ne a cikin addini sai ya ce wani akwai zahi gare. In dai haka ne a zahi, kama ma da wuta iyakar zahi ko in dai shine za a ce ma zahi. Kaga mutane wasu in suna ragwage ba su son addini, sai a ce wane ya cika zahi. Shi kuma menene? Rago ne, kasalalle ne. Sai ya ce ku dai zahi gare ku, addini sauƙi gare yayi. Ai Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu tsanani cikin addini. Shi kuma abin da yake nufi sunnar ce da yaga ka riƙe, addinin ne da yaga ka riƙe yake jin haushin sa. Shi ya kasa yi, so yake yi ka zamna kai ma in an aza shayi ka zo ka ina ana shan shayi, in dare yayi a sassaɓe wando a zo a sha ƙwaya ko. To wallahi akwai ƙalubale zuwa ga matasa. Ku riƙe addini, riko da addini wallahi shine zai kuɓutar da mu. Kuma riko da addini, duk mutumin da ya riƙe addini wallahi ba zai yi nadama ba ƙarshen rayuwarsa. Kuma sai Allah ya taimake shi duniya da lahira, sai Allah ya taimake shi duniya da lahira, sai Allah ya kama agaji. Allah ba zai kumyatar da kai ba har abada. Mutumin da ya riƙe addini to yana matashi, ba zai kumyata ba. Kuma alhamdulillahi yanzu mun kai wani lokacin da ma in ba ka riƙe da addinin ma wallahi kai ba bakin kowa ba ne cikin jama'a. Riko da addini yanzu shine ke ƙara ma ɗaukaka kan malaman kan ɗalibai. Lokaci ya wuce yanzu da za a rena malamai ko a rena masu riko da addini. Wannan lokaci an riga an wuce shi, an riga an wuce shi. An kai lokaci da yanzu su ne ke da daraja. Yanzu ai akwai ɗan uwa ɗaya daga cikin matasan da muke da su wanda Allah maɗaukin sarki ya arzuta shi da cin musabaka da aka yi cikin ƙasar Misra da aka yi musabaka. Matashi ne, matashi ne, alhamdulillahi ya yi ƙoƙari sosai. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Umar, hadisin da Imam Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman. Allah yakan ɗaga darajar wasu al'umma da wannan littafi na Alkur'ani, wa yada'u bihi akharin, wasu mutane kuma sai Allah ya kasa da su. Alkur'ani zai ƙara ma ɗaukaka, riko da addini zai ƙara ma ɗaukaka. Kaga wannan matashin ya ƙara samun ɗaukaka ta wannan alkhairi da ya samu. Kuma wannan ƙalubale ne zuwa ga dukkan matasa. Kuma kaga hukumomi, Allah ya sa musu albarka, musamman Premier Minister ya karrama wannan bawan Allah, ya karrama shi. Ina ji shekaran jiya ma na ga akwai ɗaya daga cikin wasu manya-manyan masu kuɗi na wannan ƙasa, wani PDG ne ko na wace masana'anta ce, ya karrama shi, ya kira shi gidan shi, ya mishi kyauta, ya mishi alkhairi. Kaga wannan ɗaukaka ce. Kuma kamar da shi wannan matashin yake bani labarin cewa akwai tunda ranar da na hutu daga Madina muka haɗu da shi a nan Ethiopia, Addis, mun yi escale, ni ban san ya tai musabaka ba. Mun yi escale, muna jiran lokacin jirgi ya tashi mu taso mu zo nan Yamai. Shi ma an yi katari ya zo, ya hito daga Misira, nan muka haɗu da shi a aéroport na Ethiopia. Yake ce mini ai daga wurin musabaka yake, kuma shi ya zamanto na farko. Shi ɗaya ne bawan Allah, daga shi sai ya sa kwatayin shi, babu wanda ya tai da shi, shi ɗaya ya tayi shi. Yake ce mini su ma ƙasar Misiran sun karrama shi, za su yi mishi liyafa, za su yi mishi liyafa a cikin wannan wata mai zuwa na Ramadan. Za su karrama shi, za su shirya mishi liyafa a can ƙasar Misira. Tare muka zo da shi, sai da muka zo da shi hannun aéroport nan cikin Yamai. Wanda kaga kuma cikin iko Allah da muka zo aka samu tawaga daga cikin waɗanda suka zo suka tarbe shi. Kaga wannan ƙarin ƙara ma Alkur'ani daraja ne da makarantar Alkur'ani. Kuma zai zamanto ƙasar mu za mu ƙara samun matasa waɗanda za su tashi Saboda irin wannan karramawa da ake masa da irin wannan ambato da ake masa, za su ƙara tashi, mu ƙara samun maharata Alkur'ani, makarantar Alkur'ani da masu riƙo da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ƙasarmu. Kaga da idan ana neman waɗanda za su taya musabaka ta Alkur'ani a cikin wannan ƙasa, sai ka iska sai a rinkita to mana ɗan wata ƙasa, wai akuya da fata kura. Ka iska mutum an zo da shi ba ɗan Nijar ba, a tura shi wata musabaka, kai da ka kalli huskar shi ka san ba irin muna ba, ba ɗan ƙasa ne ba, saboda babu masu tahiya, ko waɗanda ke turawan ne ba sa neman waɗanda suka dace. Amma kaga wannan ban san shi ba, amma muna haɗuwa da shi a wannan Ethiopia, yake ce mini daga musabaka shi ke. Kallo ne na ce wannan ban san shi ba, kallo ne ɗaya ne na ce wannan namu ne, wannan ɗan ƙasan mu ne, da shin magana shi da shin hirar shi. Kuma sai da na zo na bincike, ga mahaifan shi nan, ga garin su, ga angosu, kuma na tare da Malam Mustafa. Malam Mustafa yake ce mini ya san mahaifin shi, abokin mahaifin shi ne. Kaga wannan cin nasara ne. To matasa, dole sai mun riƙe addini, shi zai kawo mana ɗaukaka, kuma shi ke ƙara ɗaukakar da al'umma yanzu. Ba kamar da ba ne ba da kake ganin malamai suna shiga cikin wani kaskanci ko ɗalibai suna shiga cikin wani kaskanci, sai mutum ya kashe riga ya turo a ce a kai ba malam, ko matar da ta kasa aurewa a ce a zo a tallata ma malam ita. Wannan an wuce wannan lokaci, an wuce wannan lokaci. Don haka girmama waɗannan alamomi na addini yana ɗaya daga cikin takawar zukata, in shi Allah maɗaukakin sarki. Shine yake cewa wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama iyakoki na addini. Sha'air shine muka ce iyakoki ko alamomi, alamomi na addini. Dukkan wani abu na alamomi na addini, girmama shi yana ɗaya daga cikin takawar zukata. Qala ta'ala, Allah yake cewa wakhfid janahaka lil mu'minin. Allah yake cewa ka sassaukar da kanka lil mu'minina, ga mutane masu imani. Nan khafdul janah, dan adam in muka lura ai bai da janah. Ba a cewa wa man yu'azzim wakhfid janahaka, ka sassautar da hihikenka ga masu imani. To kaga irin waɗannan ayoyi suna ɗaya daga cikin ayoyin da ba a musu fassara ma'anar yadda suke, saboda ba su ba da ma'ana. Nan janah da ake nuhi bi ma'ana at-tawadu, ka yi tawadu, wakhfid janahaka, ka kankantar da kanka, ka yi tawadu zuwa ga 'yan uwanka masu imani, kaka zamanto kana ɗagawa, shine khafdul janah. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wa man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da, wa man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wata rai bighairi nafsin, ba tare da ta kashe wata rai ba, aw fasadin fil ard, ko ita wannan ran ta yi fasadi sama ban ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, to wannan mutumin kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda ya rayar da wata rai, faka annama ahya nasa jami'a, to kamar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Nan abin da wannan aya ke nuna mana shine hadarin da ke cikin kashe ran da bata cancanta a kashe ta ba. Shine Allah yake cewa wa man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wata rai, bi ghairi nafsin, ita wannan ran da ya kashe bata cancanci kisa ba, bata kashe wata rai ba, sai ka zo ka kashe ta. Kenan wannan ke nuna mana in rai ta kashe rai, me za a mata? Ita ma za a kashe ta. Kenan ran da ka kashe bai cancanci kisa ba, bai kashe wata rai ba. Aw fasadin fil ard, ko ita wannan ran bata yi fasadi saman ban ƙasa ba. Kenan wannan shi ke nuna mana fasadi saman ban ƙasa yana sabbabar da yin kisa. Mutumin da ke fasadi saman ban ƙasa ya halatta a kashe shi. Menene fasadi saman ban ƙasa? Kamar bokanci, matsafi, kaga fasadi ne saman ban ƙasa, ana iya kashe shi. Kamar ɗan hoshi, mutumin da ke hoshi ya tara mutane ya amshe musu dukiya, ya halatta ko da bai kashe rai ba, ya halatta a kashe shi, alƙali ya kashe shi. Mutumin da ke sai da ƙwaya, kaga fasadi ne saman ban ƙasa, saboda yana illatar da al'umma, shi ma ya cancanta ne, ya cancanta a kashe shi. Mutanen da kamar mai sai da giya, kaga mai sai da giya ya halatta a kashe shi, ya halatta a kashe mai sai da giya saboda fasadi ne saman ban ƙasa. Amma kaga hukuncin mai sha shi kuma menene ake mishi? Me ake ma hukuncin wanda ya sha giya? Bulala nawa? Bulala nawa ake mishi? Eh?
Bulala nawa? Bulala 80. Ana ma wanda ya sha giya bulala 80 ko bulala 40, tunda malumai sun yi maganganu guda biyu. To kaga shi mai sha sai a mishi bulala nawa? Bulala 80 ko a mishi bulala 40. Amma mai sai da tawa shi ya cancanci a kashe shi. Mai sai da giya, duk wani mai sai da ƙwaya ya cancanta in ana shari'a musulunci alƙali ya kama shi a kashe shi. Da 'yan washi duka ya cancanta a kashe su. Shine Allah ya ce au fasadin, duk wani abu da yake amsa sunansa fasadi saman ban ƙasa, to ya cancanci a kashe mutumin. To shine sai Allah ya ce mutumin da ya kashe wata rai bata kashe wata rai ba, ko wannan rai an ka kashe ta bata yi fasadi saman ban ƙasa ba, to wannan mutumin kamar ya yi fasadi ne saman ban ƙasa, kamar ya kashe, bi ma'ana faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Allah yake cewa man ahyaha, wanda ya rayar da wata rai, kama sai ce faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi, wannan aya tana da abin da ake kira taujihat. Akwai taujihat wanda malumai sun yi bayani daban-daban dangane da lillan sabkar wannan aya, duk da tana cikin su abin nan, tana magana ne kan ɗiyan Annabi Adam kin nan guda biyu waɗanda suka samu husuma da ɗai da ɗan uwansa, wanda ɗayan har yayi yunƙurin kashe ɗan uwansa kuma har ya kashe shi. Wannan aya ta biyo ne, akwai taujihat wanda ba tafsiri muke ba balle mu yi bayani kan waɗannan. Insha Allah dai kai taƙaice za mu shiga cikin abin da ya shahi hadisai da suke magana kan wannan babi. Malaki cewa an Abi Musa.
أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه. متفق عليه.
Na'am, ci gaba.
وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مر في شيء من مساجدنا أو أسواقنا ومعه نبل فليمسك أو ليقبض على نصالها بكفه أو أن يصيب أحدا من المسلمين منها بشيء. متفق عليه.
Na'am. Malai yake cewa amma hadisai da suke cikin wannan babi, malai yake cewa an Abi Musa, hadisi ya zo daga Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, lalle shi mumuni da mumuni dan uwansa, ko mu ce su mumunai yadda suke siffar su kalbuniyani, kamar katanga ce, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen su yakan ƙarfafa sashi. Su mumunai siffar su, ɗabi'unsu da halayyarsu da 'yan uwansu musulmai da 'yan uwansu mumunai kalbuniyani, kamar gini ne, kamar gini, kamar katanga. Annabi yake cewa ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen su yakan ƙarfafa sashi. Wa shabbaka baina asabihi, sai annabi ya sanya 'yan yatsun shi, horutan shi cikin juna, bi ma'ana annabi sai yayi haka, annabi ya riƙe hannayensa haka, annabi ya sa su cikin haka. Kenan yake cewa su mumunai da mumunai 'yan uwa suffofinsu kal bunyan, kamar gina ne, sashen su yakan ƙarfafa sashi. Sai annabi sanya hannuwa ne haka don a nuna maka yadda sashi yakan ƙarfafuwa zuwa ga sashi. Kaga wannan ke nuna mana cewa addinin musulunci yana buƙatar taimakekeniya. Ma'anar wannan hadisi ya nuna maka cewa duk abin da ɗan uwanka ya samu na damuwa, sai ka nuna kamar kai ne wannan abin ya sama. Idan ɗan uwanka ya shiga cikin tashi hankali, ka nuna cewa kamar kai ne wannan tashi hankali ya safa. Idan ɗan uwanka ya samu wani alkhairi, ka nuna kamar wannan abun kai ne, kuna ƙarfafa junanku. Haka masu imani suke a ko ina suke, ko da ba ƙasar su guda ba, ko da ba garin su guda ba, ko da ba yaran su guda ba, ko da ba ƙabilar su guda ba, in dai musulmi ne mai imani, to annabi yake cewa kamar katanga ce. Ka diba yadda gini yake, yadda ake ƙarfafa gini da gini, birgi yake ƙarfafa ɗan uwansa akan ɗan uwansa, suke ɗamfaruwa da juna. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta masu imani, yake cewa sashen su yakan ƙarfafa sashi, sashen su yakan ɗamfaru da sashi, sashen su yakan ƙarfafa sashi. Annabi sai siffanta masu imani kamar mi? Kamar gina.
Yanzu gina in ka cire birgi guda daga ciki, zaka ga wancan birgin da ke ɗamfare da juna, zaka iska yayo ƙasa. Saboda mi? An cire ɗan uwansa. To haka ake so masu imani su kasance. Wa anhu qala, har yanzu daga shi Abu Musa al-Ash'ari, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man marra fi shay'in min masajidina, duk wanda ya wuce cikin wani abu a cikin masallacin nan mu, au aswaqina, ko ya wuce a cikin wani abu na kasuwan nan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna mana idan mutum ya wuce cikin kasuwa kenan, marra fi shay'in ana nufin wanda ya wuce cikin wani abu na kasuwa, cikin kasuwa ka zo ka wuce, ya zo koyon wani haje shi ko wasu abubuwa suka cikin kasuwa ko wucewa ne zai yi. Annabi ce au na'am min masajidina, a cikin masallacin nan mu, mutum ya zo cikin masallaci, ya shigo masallaci ko zai wuce ko ya zo ya yi sallah ko wasu abubuwa da suka shi. Annabi sai ce wa ma'ahu nabalun, a tare da shi akwai mashi, yana ɗauke da mashi. Annabi ce fal yumsik, to ya riƙe wannan mashin, ya riƙe wannan mashin da kyawu in ya shigo cikin kasuwa ko ya shigo cikin masallaci tare da shi akwai mashi. Aw liyaqbid ala nisaliha, ko ya sa hannunsa, shine aw liyaqbid, ko ya riƙe ala nisaliha bi kafihi, ya sa hannun shi ya riƙe tsinin wannan mashin, ko ya riƙe mashin ko ya sa hannun shi daidai inda tsinin mashin yake ya riƙe wannan wurin. Menene dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan maganar? Sai yake cewa an yusiba ahadan minal muslimin, saboda kada ya cutar da wani daga cikin musulmai, min ha bi shay'in, da wannan abun, da wani abu. Ma'ana in ka shigo cikin kasuwa kana riƙe da wani abu na mashi, ko cikin masallaci ka zo da mashi, to ya zamanto cewa wannan mashin ka riƙe shi da kyawu, ko ka sa hannunka ka riƙe wannan tsinin mashin. Dalilin haka annabi ce kada ka cutar da wani daga cikin musulmai da wannan tsinin na mashi, ka soke shi ko ka yi mai illa ba tare da ka sani ba. Wannan ba ya taƙaito ba ne kadai a cikin masallatai, wannan ba ya taƙaito ba ne ba kadai a cikin kasuwannai. Duk inda jama'a ke taruwa, duk wata matattara ta jama'a, kuma ba ya taƙaitu ba ne ba kadai da mashi, a'a, duk wani abu da zai cutar da musulmi in dai kana ɗauke da shi, mashi ne, bindiga ce, yuƙa ce, allura ce, wani abu mai tsini, duk wani abu da zai cutar da musulmi cikin mutane, ko ka ɗauko wani abu saman mashin mai tsini, ko wata waya, ko ka ɗauko wani abu giryash cikin mota, ko wani abu ka biyo cikin mutane, duk wani abu da zai cutar da musulmi in ka shigo cikin mutane, cikin kasuwa ko cikin masallaci inda mutane ke taruwa, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan abun da ka ɗauko kai ya cutar da musulmai 'yan uwanka. Kiyaye haƙoƙikan musulmai, kashi inda ake kiyaye haƙoƙi. Shi yasa annabi bai takaita a mashi kaɗai ba, a'a, nan an takaita ga mashi ne dan ka gane duk wani abu da zai cutar da musulmi cikin jama'a, to kai ƙoƙari ka kiyaye shi. Wannan duka yana shiga duk wani abu da ka san zai cutar da musulmi. Wata salula gare ka mai ɗan karan ƙara, in an kira ta sai mutane sun hirgita. In ka zo cikin mutane, sa bibirar ko ka sa silence. Kana da wani abu wanda zai iya cutar da mutane, ka kau da kanka, ka kau da wannan abun, kaka cutar da al'umma. Bai takaito ba kadai da mashi. Wannan shine. To ana so mutum ya kiyaye. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Malaki cewa an Nu'man bin Bashir, hadisi daga Nu'man dan Bashir, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim, yake cewa misalin mumunai a cikin ƙaunar junansu, misalin su masu imani, suffan masu imani, fi tawaddihim, a cikin ƙaunar juna, wata rahumihim, da tausan juna, wata atufihim, wata rahumihim, bi ma'ana da jin kan juna, wata atufihim, da tausaya ma juna. Annabi sai yake cewa mathalul jasadi, Kamar misalin jiki ne. Kamar ni, kamar misalin jiki ne. Annabi nan ya siffanta mana siffofin masu imani, misalin mumunai a cikin abin da suke yi na ƙaunar junansu, wata rahumihim, da jin kan junansu, wata atufihim, da tausaya ma juna. Sai annabi ce mathalul jasadi, kamar ganga jiki ne. Annabi ce idhashtaka minhu udun, idan wata gaba ta jiki ta kamu da ciwo, idan wata gaba ta jiki ta kamu da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, to za ta yi kururuwa, dukkanin ganga jikin mutum za ta kamu. Me za ta kamuwa? Bisari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta hanyar hana barci. As-sahar bi ma'ana ta hanyar hana barci, mutum ya gaza kwana, za ta ɗauka ma sauran ganga jiki. Annabi ke cewa wal humma, da raɗaɗi da ciwo, duk ganin ganga jiki zai samu. Na alhumma ana nufin masassara. Humma shine masassara, amma ba masassara ake nufi ba, bi ma'ana dukkanin ganga jiki zai kamu da mi? Da raɗaɗi da ciwo. Idan hannunka ya kamu da ciwo, za ka iska dukkan ka kayi tafshi, kayi la'asar. Idan idanunka na ciwo, ba za ka ce kai tunda idanuwa na ku sauran jiki ku tai ku ta sha'aninku, kai ta abubuwan da ka saba yi. A'a, idanuwa kadai za su kamuwa da ciwo, horce kadai zai kamuwa da ciwo, kai iska dan adam ya gaza kwana. Ai tunda dan horce ne dan guntu yake ciwo, kun ga ba wata illa bace ba, sai mutum ya yi kwanan shi, shiga sha'anin shi, menene na damuwa dan horce na ciwo? To amma za ka iska mutum hakuka sai yayi, idanu su zubar da hawaye, idanu su gaza kwana, har ka iska wani yana yawo cikin gari saboda tsananin ciwo, bai ma san inda za shi ba, wani ma hauka cewa yake yi, sai an zo an tarbo shi saboda ciwon mi? Saboda ciwon warci. To wai wannan misali ne, siffantawa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ma musulmai masu imani da junansu, yadda wai in wani ya shiga cikin damuwa, kai ma ake so ka nuna damuwarka. Kakka ce wai ba ruwana don wani ya shiga cikin damuwa. Kakka ce bata shahe ni ba, dan uwanka mumuni ya fada cikin damuwa da tashi hankali, kai ka nuna ba ruwanka. Wannan ba siffa bace ta masu imani. Yau ko in ka ba da misali halin da muke ciki na al'umma kenan, babu tausayi da juna. Bal ma ba wai ka shiga cikin damuwa ba, fatan kake yi dan uwanka ya shiga cikin damuwa. Bal ba ma wai ka damu da damuwarsa ba, ƙoƙari kake yi ka sa shi cikin damuwa, fata kake yi ka ga ya shiga cikin damuwa, fata kake yi wani abu na musifa ya same shi. La haula wala quwwata illa billah. Wai Annabi yadda ya siffanta mu, yadda muke tausayi da juna, yadda muke jin kai wa juna, yadda musulmai ya kamata su kasance wa junansu, Annabi ya ce kamar ganga jikinka ce, ganga jikinka, hannunka da kafarka in sun ka damu suna ciwo, kana cewa ba ruwanka. Horcen ka ya samu matsala, kana cewa ba ruwanka. Idanuwanka sun ka samu matsala, naka wai ake siffantawa ba na wani ba. To Annabi haka ya ce musulmai kamata masu imani su kasance. Amma yau ka diba siffofin mu fa, ka diba ɗabi'un mu, ƙoƙari muke yi mu ga ɗan uwanmu ya shiga cikin tashin hankali. Ba ma son juna da ci gaba, fatan sharri muke wa juna, ƙoƙari muke mu ga junanmu sun ya mutum ya faɗa cikin haɗari. Yau al'umma mun shiga cikin wani yanayi na la haula wala quwwata illa billah. Hasada wa juna, ƙiyayya wa juna, kuma duk abin da ke kawo irin waɗannan abubuwa son shahara. Shi yasa a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli na Ibn Abdulbarr, Fudail bin Iyad rahmatullahi alai yake cewa duk mutunan da ya ƙwalla Faransa da yin shugabanci, ya ƙwalla Faransa, ya kwaɗaitu da yin shugabanci, sai ya kamu da cutoci guda huɗu. Yake cewa na farko sai ya kamu da cutar hasada. Na biyu da ƙiyayya wadda ba gaira ba sabat, ya rinka ƙin mutane, ya rinka ƙiyayya da 'yan uwansa, sai ya kamu da mi? Ƙiyayya wadda ba ta da gaira ba sabat. Na uku zai rinka ƙididdiga na gano aibin mutane, zai rinka bincike da bin ƙididdiga na ina mutane suke da aibi, ina wane suke da aibi. Bal in bai samu ba, shi zai ƙirƙiro aibi ko illa na ya ɓata wannan mutumin. Na huɗu yake cewa zai rinka kyamar kyashin a ambaci alkhairin wani. Waɗannan cutoci ne labudda. Yau ƙoƙari muke yi mu ga ɗan uwanmu ya ci baya.
Galibi a halin da muke ciki kenan, ba ma son juna da ci gaba. Wannan kuma akwai shi a ko'ina, a cikin malamai, a cikin ɗalibai, a cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan kasuwa, a cikin mutane gama gari, ko'ina sai ka samu akwai cikin wannan matsalolin da suke faruwa cikin al'umma. Ɗan uwanka ne zai samun ci gaba, ka shi baƙin ciki, ka shi haushi. Kai ba ka son, ba ma son al'umma wa junanmu da samun ci gaba a rayuwa. Ɗan uwanka ne yana da velo, yau Allah ya arzita shi da moto, son kake yi ya mutu da velon nan. A ce ma wani an turbude shi da velo, yadda ka san shi da velo haka kake so ya mutu. Radda ya sai moto sai ka gaza kwana. Mai moto ne wata rana ya sai mota, bakin ciki za ka yi, aka yi sai mota, ina ya samu kuɗinta? Ɗan uwanka yake zamna gidan haya, Allah ya hore mishi ya sai gida, ran nan sai ka gaza kwana. Ba ma son juna da ci gaba. Fas'alullaha min fadli. In ka ga dan uwanka ya samu, kai ma ka roki Allah ya masa falala, Allah ya baka kai ma. Shi yasa wani ke cewa abun bakin ciki zai samu mutum, ka iska dan adam maimakon ya nuna farin ciki, wani ma zai nuna farin ciki a zuciya, zai nuna farin ciki a baki, amma zuciyarsa bakin ciki ce. Ko wani abu na damuwa ya same ka, ya nuna ma farin ciki a baki, ya nuna ma damuwar shi a bakin shi, amma cikin zuciyar shi murna ce, murna yake yi da wannan bakin ciki da ya same ka. To wannan abin da al'umma muke ciki kenan. To annabi ya siffanta masu imani su kasance damuwar wani ta shahe ka, kaka ce matsala sai in taka ce kurum, damuwar wani ta shahe ka, ya shiga cikin tashi hankali, nuna kai ma wannan abin kamar kai ne ya shafa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su masu imani wajen tausan juna, wajen ƙaunar juna, wajen tausaya ma juna da son juna da rahama da juna, sai annabi siffanta kamar gangan jiki ce guda. In hannu ya kamu da ciwo, gaban jiki duka za su kamu, idanu su gaza kwana, sannan kuma mutum ya gaza barci cikin dare. Haka ake so masu imani su kasance. Hadisi ne wanda muttafaqun alai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, qala Abu Huraira yake cewa qabbala annabi sallallahu alaihi wasallam al-Hasan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci Hasan, Hasan dan Abi Talib, Hasan dan Ali, Ali bin Abi Talib, annabi ya sumbanci shi kenan, annabi ya sumbanci jikansa. Wa indahu al-Aqra'u ibn Habis, a wurin annabin akwai wanda ake kira al-Aqra. Lokacin da annabi ya sumbaci Hasan kin, fa qala al-Aqra'u, sai Aqra'u yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna li asharatan min al-waladi, yake cewa ni ina da yara kusan 10, ina da yara 10, ma qabbaltu minhum ahada, yake cewa tun da nake ban taɓa sumbartar ɗaya daga cikinsu ba. Yana da yara guda 10, bai taɓa sumbatar ɗaya daga cikinsu ba. Saboda ni ya ga annabi ya sumbanci Hassan, sai ke cewa shi ɗayan shi 10, ɗayan shi 10, amma bai taɓa sumbantar ɗaya daga cikinsu ba. Fa nazara ilaihi Rasulullah. To waɗannan ɗiya guda 10 da yake cewa bai taɓa sumbantar su ba, za mu zo mu yi bayani. Faƙala, sai yake cewa fa nazara ilaihi Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibe shi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ce mai, man la yarham la yurham, man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayi, duk wanda bai tausayi, la yurham, shi ma ba za a ji tausansa ba. Wanda baya da tausayi ba za a yi ba, ba za a ji tausansa ba. Me ake nufi da kenan? Duk wanda bai jin tausan mutane, shi ma Allah ba zai ji tausansa ba. Ma'anar haka kenan. Wannan hadisi yana nuna mana ƙoƙari wajen jayo ƴaƴanmu ga jiki, ƙoƙari wajen mu'amala da su yara ƙanana, ƙoƙari wajen tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini, ƙoƙari wajen runguma su har ma ka sumbance su. Kaga shi annabi ya sumbanci Hassan, kuma annabi na sumbantar ƴaƴan shi. Kaga wannan sahabin sai ga abun da ya kamata a ce yayi diba a kansa. Ne shi gashi da ɗaya kusan 10, amma bai taɓa sumbantar ɗaya ba, bai taɓa mima, bai taɓa sumbantar ɗaya ba. To abin da muke so mu gane, shin ɗiyan nashi mata ne da maza ko maza ne? Tunda ya ce inna li asharatan min alwaladi, Mata da maza ne, ko sumbantar ta shahi mata da koko gaba ɗaya da maza da mata? To kuma shi wannan bai fayyace muna ɗiyan shi shin maza ne ko mata ba, tunda da ya ce inna li ashratan min alwaladi, shina da ɗiya guda 10, amma bai taɓa sumbantar ɗansu ba. To amma idan muka duba ga ƙa'ida ta Larabci, idan muka duba waɗannan ɗiyan nasa dukkan su maza ne, dukkan su maza ne. Idan mutum ya dibi siyaƙin na Larabci, saboda mun samu mi abin da ake kira ta'u ta'anis, ya ce inna li ashratan, wannan ta'u ta'anis ita ke nuna cewa menene ɗiyan shi maza ne. Wannan ta'u ta'anis ita ke cewa dukkanin ɗiyansa maza ne, muzakkar ne kenan, ba mu'annas ba. Idan aka samu ta'u ta'anis, wannan ita ke nuna cewa in aka koro jam'i aka samu ta'u ta'anis, wannan shi ke nuna cewa maza ne. Idan mata ne ba za a samu wannan ta'u ta'anis ba, ba za a same ta ba, ba za a samu ta'u ta'anis ba. Wanda lokaci ya tayi, ga waɗanda suka san ƙa'ida ta Larabci za su gane haka. Zan ba da misali, in maza ne daga uku zuwa abin da ya kai 10 shine jam'i dama. Za a ce misali mu ɗauka, za a ce salasatu rijal, salasatu, sai an sa wannan ta'u ta'anis. Amma idan mata ne ba za a sa wannan ta'u ta'anis ba, ba za a sa wannan ta'u ta'anis ba. Wanda ba sai mun dogon bayani ba, waɗanda suka san wani bi faɗaɗawa cikin waɗannan, insha Allah dai lokaci lokaci za mu rinka kawo waɗannan, saboda musamman ga ɗalibai da suke amfanuwa da irin waɗannan. Amma wannan shi ke nuna mana cewa ɗiyan shi maza ne. To yanzu ya nuna mana maza ne, kuma wannan ɗabi'a ce, sunna ce wannan sumbantar, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai da tausayi shi ma ba za a ji tausansa ba. Kaga tausayi ne, alama ce ta tausayi, mutum ya sumbanci ɗiyan shi. To kuma wannan yana nuna mana ɗiyan ko maza ne ko mata, za ka yi sumbantar ɗiyanka maza ne ko mata, ko da mata ne za a sumbantar su, kuma ko da sun girma. Mu ɗauka su Larabawa suna da al'ada ta sumbantar juna, ɗiya suna sumbantar mahaifansu, mahaifa na sumbantar 'ya'yansu. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, zaka ga Fatima radiyallahu anha mata Ali, kaga tana da aure, daga gidanta wani bi in ta taso Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake tashi ya tarbe ta, Annabi ya sumbance ta. Ta girma, mata aure ce, amma Annabi na sumbantar saboda shine mahaifinta. Wannan ɗabi'a su ce ta Larabawa. To kuma dan mutum ya yi maɗiye shi ko da ta girma, wannan ba illa bace ba, saboda Annabi ya yi. Ko da al'ada mu nan, kaga al'ada mu bata da irin wannan yawan sumbanta da ake yi, ka sumbanci ɗiyanka, kai ma ɗiyanka kiss, kai musu bizu ko wani abu haka ga kumuntan su ko ga goshin su ko ga wani abin nan. Su kaga Laraba ko ba ɗiyansu ba, za ka iska mutum gaisuwa ce za ku yi, zai rungume ka ya sumbance ka, ya ɗauki hannunka ya sumbance shi. Wannan ɗabi'a su ce. To kaga yi ma yara wannan sunna ce, har babba ɗanka in kana da buƙata sai ka bi shi ma. Wannan duka karantarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan abin da Musulunci ya karantar da mu kenan. Shine Annabi yake cewa man la yarham, shi wannan da bai yi ba, Annabi ce duk wanda bai shin kai to Allah ba zai shin kansa ba. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yardar Allah ta tabbata a gare ta take cewa qadima unasun, qadima nasun, take cewa wasu mutane sun zo min al-a'rabi, daga ƙauye, mutanen ƙauye ne, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai suke cewa, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atuqabbiluna subyanakum, suke cewa shin kuna sumbantar ƴaƴanku? Waɗannan ƙauyawan haka kurum suka zo suka ce shin kuna sumbantar ƴaƴanku? Kurum kaga alama ta menene? Zaman karkara, babu wata magana kurum. Atuqabbiluna subyanakum, shin kuna sumbantar ƴaƴanku? Faqala, sai Annabi ya ce na'am, na'am, muna sumbantar su. Qalu, sai su suke cewa lakinna wallahi ma nuqabbila, take suke cewa ma nuqabbil, take cewa mu wallahi ba ma sumbantar su, mu muna da ɗaya amma ba ma sumbantar su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aw amliku in kana Allah naza'a min qulubikum ar-rahma, bazan iya mallaka muku komi ba, bazan iya mallakar muku komi ba In Allah ya cire rahama daga cikin zukatanku. Muttafaqun alai, Imamu Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Waɗannan hadisai suna da alaka da juna. Wa an Jarir ibn Abdullah, hadisi daga Jarir dan Abdullah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa man la yarhamin nasa la yarhamuhullah. Duk wanda baya jin tausan mutane, wanda baya jin kan mutane, to Allah ma ba zai jin kansa ba. Kinan wanda baya sumbantar ƴaƴansa, baya sumbantar su, baya jin kan mutane. Kaga wannan hadisi shi ke fassara mana wancan hadisi, man la yarham la yurham, wanda bai jin kai ba za a jin kansa ba. To sai wannan ya zo ce mana man la yarhamin nasa, wanda baya jin kan mutane, baya tausan mutane, la yarhamuhullah, Allah ba zai jin tausansa ba, Allah ba zai jin kansa ba. Kaga tausaya ma mutane yakan jayo ni jin kan Allah. Ka shi kan mutane yakan jayo maka mi jin kai daga Ubangiji. Mu ƙara wannan hadisi sai mu dakata bakin nan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa iza salla ahadukum linnasi, idan ɗayanku yake jagorantar sallah zuwa ga mutane, ɗayanku idan ya zamanto shine liman kenan, ɗayanku yana ba mutane sallah. Wannan hadisi na limammai ne. Annabi ce fal yukhaffif, to ya sauƙaƙa, fal yukhaffif, ya sauƙaƙa musu cikin sallah. Saboda mi? Annabi ce fa inna fihim ad-da'ifa, saboda daga cikin waɗanda kake ba sallan nan akwai masu rauni. Masu rauni su ne tsofi da mata. Wasaqim, akwai marasa lafiya. Wal kabir, kuma akwai tsohi waɗanda suka mayyanta. Annabi sai ce wa idza salla ahadukum li nafsi, idan ɗayanku zai yi makansa sallah ne shi kadai, falyutawwil ma sha, to ya tsananta, ya tsawaita daidai yadda ya so. In ya ga dama shi kai sai shi na yi, amma in yana sallah ga mutane to ya sauƙaƙa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi ce wadal haja, akwai mabukata. Wadal haja, wani ne ya biyo ya iske ana an za'ata da sallah, yayi alƙawali da wani can wata anguwa, ya ga ana sallah sai ya biyo, shine zal haja, yayi wani randibu in shi, yayi wani alƙawali ga nan tahi, sai ya ga ana sallah sai ya tsaya. Kaga yanzu shi so yake ayi saurin sallah sallah nan ya shiga sha'anin shi. To wannan hadisi yana karantar da limammai da cewa su sauƙaƙa ma al'umma, kada ya zamanto kai kana ba mutane sallah kai ta tsawaitawa, kai ta jayo dogayen surori, kai ta wahalar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a. Shi yasa ya ce iza salla ahadukum linnasi, idan ɗayan ku yake ba mutane sallah, jagora ne limami, falyukhaffif, ya sauƙaƙa, ya sauƙaƙa, kakka tsananta ma mutane, kakka tsananta, saboda annabi yayi hani dangane da tsanantawa ga limammai da suke yi zuwa ga masallata. Akwai wani limami ne da yana da irin waɗannan halayya nami na tsanantawa cikin sallah. Mutum ne ba tsanantawa yake ba sosai, Fatiha ma kafin shi ƙara Fatiha, saboda irin mutanen nan ne da suna da nauyi wajen karatu. In yana Fatiha, kayan ya ƙara Fatiha ma, in wani limami ne ya ƙara karatun sura, shi ya ruku'u, ya yi ni ya yi ruku'u, to nauyi gare shi. To kuma haka yake dagewa, duk mutane da yake jagoranta sun kawo, ya kawo musu nan ga waya, sai dai magana ce a bahayi. Yanzu wata rana an zo an yi sallah, sai aka ga yayi sauri, Fatiha nan da na yi jayi ta, yana ƙariya kuma sai jayo inna ataina. Nan da na aka sallama sallah, kuma ana sallama sallah sai aka ga ya tashi ya hita. Yanzu sai ɗaya daga cikin limamun sai bi baya ne, aka gaisa, sai ce malam ko lahiya ne ga kana sauri? Sai ce malam, ya ce wallahi bana jin jikina da cikina ne ya mirɗa ina sallah. Dama kun san ta kama ne shi ma. Sai ce to mu da kake tsananta mana ce ma an kai cikunan mu lahiya suke, kullum ka ta tsananta mana, yau kai kanka ka sani, yau kenan kai da ta kawo gare ka zaka ce tunda kai ne yanzu abin ya shafa kuma kai ne direban, ka sauƙaƙa sallah saboda ta shahe ka ne, amma mu baka san wani cikin mu wace wani hali yake ciki ba. To ana so Bi ma'ana limamai su rinka sauƙaƙawa idan suna jagorantar mutane sallah, kar su tsananta a cikin sallolinsu. Amma a saurara, akwai bayani kaɗan da ya kamata a yi dangane da wannan hadisi. Abin da yake idan mutane su gane menene ake nufi da sauƙaƙawa, sai mu ɗan yi bayani kaɗan ɗan guntu abin da malam yake cewa. Malam yake cewa wa mina shafaqati war rahmati bil mu'minin, yana ɗaya daga cikin tausayawa da jin kai zuwa ga masu imani, annahu idza kana al insan imaman lahum, idan mutum ya kasance shine limami zuwa ga waɗannan mutanen, fa innahu la yanbaghi lahu an yutila alaihim fi salati, bai dacewa gare shi ya tsawaita cikin sallah, ya tsawaita, kana liman ka tsawaita, bai dacewa gare ka, ka tsananta ma al'umma. Wali hadha qala annabi, saboda annabi ne ya faɗi wannan magana, saboda haka annabi ya faɗi wannan magana, yake cewa wanda aka ɗora shi ya zamanto limamin zuwa ga mutane ya sauƙaƙa, saboda a bayansa akwai marasa lafiya, a bayansa akwai masu rauni, a bayansa akwai tsofi, a bayansa akwai mabukata. Yace yani min wara'ihi, ya ce yana nufin a bayansa alladhina yahtajuna ila takhfif, akwai waɗanda suke buƙatar sauƙaƙawa. Sai yake cewa wal muradu bit takhfif ma wafaqa sunna, abinda ake nufi da sauƙaƙawa, tattafsawa a cikin sallah shine abinda yayi daidai da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha huwa takhfif, wannan shine sauƙaƙawa. Ba ana nufin ai ta sauƙaƙawa ba kai ta karanta bi akhaffi shay, abinda yake so inna a'tayna su qul huwallahu ahad duk sallaka kai ta karantawa haka nan, ba wai shi kadai ne ake nufi sauƙaƙawa ba. Malai yake cewa laysa al-muradu bit takhfif, ba ana nufin wai sauƙaƙawa ba ne ba, ma wafaqa ahwa annas, abin da ya daidai da son zukatan mutane. Dan wani in an ga ce sauƙaƙawa, shi abin da yake nufi kunnu a ta karanta wal asr, ai ta karanta inna ataina duk sallah. Annabi yake cewa ba wai shine ba abin da ya muwafaka, abin da ya dace da son zukatan mutane, abin da za ka yi abin da ya dace da sunnar ma'aiki. Yake cewa hatta sara al-imamu, har ya zamanto ana sallah liman ya kasance babu natsuwa, babu ruku'u cikakke, babu wannan abin ya saba makarantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Anas, hadisi ya tabbata na Anas, Anas dan Malik yake cewa ma sallaitu wara'a imamin, Anas yake cewa ban taba sallah a bayan wani liman ba qattun da dai akhaffu salata, wanda yake akhaffu salatan, wanda yake sauƙaƙa sallah, wala atamma salatan, kuma wanda yake cika sallah. At-takhfif ana nufin sauƙaƙawa, wanda yake sauƙaƙa sallah. Walaysa yake cewa minan nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar annabi bai taɓa sallah bayan wani ba limami wanda yake sauƙaƙa sallah kuma yake yin sallah mai kyawu kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa ma'a zalika, tare da haka, fa kana yaqra'u fi fajr, annabi yana karantawa a cikin sallar asuba alif lam mim tanzilul kitab, suratul sajada, annabi na karanta ta a cikin sujada. Yake cewa kamila, annabi na karanta ta gaba ɗaya fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko. Wa hal ataka, wa hal ata alal insan, annabi na karanta hal ata alal insan a raka'a ta biyu kamil gaba ɗayanta. Wa kana yaqra'u fi dukhan, annabi yana karantawa suratul dukhan fil maghribi, a cikin sallar magriba. Wa yaqra'u fiha al mursalat, annabi na karanta suratul mursalat a cikin sallar magriba. Wa yaqra'u fiha at-tur wa bit-tur, yana karanta suratul tur. Wa rubbama yaqra'u fiha bil a'raf, wani bi ma annabi yana karanta suratul a'raf sallar magriba. Mun san suratul a'raf ko? To in ka karanta suratul a'raf ina ji sai an watsa ka cikin labarai, sai an shi ka ƙasa America cikin sallar magariba karanta suratul araf. To wai yake cewa wai abinda dai ake so a gane, ba wai ana nufin sauƙaƙawa ba ne kadai, mutum yana duba ne, kakkace sauƙaƙawa da ake nufi nan kai ta a ta karanta inna ataina, a ta karanta qul huwallahu ahad ko da yaushe. A'a, wani bi annabi shi da kansa yake cewa wani bi nakan taso zan yin sallah in karanta ayoyi masu yawa, yake cewa sai in ji kukan yara bayana, mata sun zo, annabi ce sai in sauƙaƙa sallata saboda yare da ni ji kukansu. To ana so wata ran a dan sauƙaƙa, wata ran kuma a dan yi mi, a dan ba tsanantawa za a ce ba, a dai abin da ya dace.
Allah ka datar da mu bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.